بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wacce ta yi daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2026. A ci gaba da bibiyan ma'anonin Alƙur'ani da yake gudana a wannan masallaci na Hausawa Road, unguwar Mai Samari a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Muna cikin sura ta 66, Suratul Tahrim, wanda a jiya mun karkare aya ta 5, a yau za mu tashi a aya ta 6 bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gama tattauna matsaloli da abubuwan da suka faru dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa. To yanzu sai Allah ya biyo baya da haƙƙin iyali, haƙƙin magidanta mai gida na kare iyalansa da kansa daga wutan da Allah ya tattala ga duk wanda bai kiyaye haƙƙin iyalansa ba a kansa, a inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu, malam ya ce ai ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ij'alu baina anfusikum wa ahlikum wa bainan nari hajizan. Ya ku masu imani, ku kare kawunan ku, anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunan ku da iyalanku daga wata wuta. Yace ai ku sanya tsakaninka da iyalanka da wuta wato wani shinge, abin da zai kare ka da iyalanka daga shiga gidan wuta. Yaqikum minha, wannan abin shine zai kare ka daga fadawa gidan wuta da kai da iyalanka. Yaya zaka bi hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya sa wanda zaka bi ka kare kanka da na iyalanka daga shiga gidan wuta, ya kai magidanci mai iyali? Yace hanya ta farko shine bi ta'limi anfusikum, shine ka ilmantar da kanka al'ilman nafi', ilimi mai amfani. Kai a karan kanka jagoran gida ya zamana kana da ilimi, domin wannan addinin addini ne da ya zo da ilimi. Shi yasa wahayin farko da Allah ya fara yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me ya ce mishi?
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Allah ya ce iqra, ka yi karatu. Wanda malamai suka ce Allah bai bayyana mai za a karanta ba, wani karatu, amma mahimmancin ilimi ana nufin na addini, Qur'ani da abin da ya kama da haka, da ilimin ma da duk wanda ba ma na Qur'anin ba, kai karatu. To kaga addinin musulunci addini da ake yin shi a bisa ilmin ala ilmi. Shi yasa Allah ya ce wa annabi a wata sura, ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allah ya ce qul hazihi sabili ad'u ila Allah, ka ce ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce hanya ta, wato addinin musulunci, ad'u ila Allah, wanda nake kira akan a zo a bi Allah, Ala basiratin, ai ala ilmin, akan ilimi. Ai kira zuwa bin Allah ba da jahilci ba, ba da san rai ba, a'a, da ilimi, dan sai da ilimi ne za a san Allah. Ana, ni ɗin nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, wa manittaba'ani, da duk wanda kuma ya bi ni. Ashe duk mabiyin Annabi ba a son ya zama jahili, ana son ya zama ala basiratin, yana da ilimi daidai gwargwado. Allah bai ɗora alhakin cewa kowa sai ya zama malami ba, wanda zai yi karatu, yana karantarwa, yana ba da fatawoyi, amma a bisa karan kanka ya kamata kai ma malamin kanka ne. Domin shari'ar Musulunci, kamar yadda Turawan yamma suke ƙoƙarin shafa ma Musulunci kashin kaji, sai a ce ai ana son wai a ƙaddamar da shari'a shine a yanke hannu, a kashe wani. A'a, ai shi musulmi gaba ɗaya rayuwar shari'a ce. Ba ma buƙatar sai an tsaida mana kotun shari'a ko wani abu. A'a, sallah da kake an shari'a ce, tilawan Qur'ani shari'a ce, aure shari'a ne, biyayya iyaye shari'a ne, azumi shari'a ne, zuwa aikin haji ai shari'a ce. Ai musulmi bai buƙatar wai sai an zo an kafa mashi kotu. Amfanin kafa kotu shine shigowar hukuma wurin alhudud, ɓangaren wato haddi. In wannan ya balli wannan, ya cire ma wannan kunne, shi ma an ce a cire mishi. In wani ya kashe wani, a kashe shi. Amma babu wani wanda za a ce wai ya zauna a bisa duhun jahilci, wai bai san addinin shi ba. A'a, kowa. Shi yasa idan an zo sallah ma, idan liman na karatu a sallar azhar da la'asar a ɓoye, kowa ya makan shi. To kaga jahili ba zai iya ibada ba in bai je ya koya ba. Shi yasa dole ne kowa ya je ya koyi karatu. To ka kare kanka, wace hanya ce ta farko? Shine kai ilimin addini. Babu hujja, babu uzuri ranar lahira mutum ya ce wai shi bai iya ba. Wallahi ba hujja. Shi sa ilimi wajibi ne akan dukkan musulmi namiji da musulma mace, wajibi ne. Kuma duk abin da aka ce wajibi, kamar yadda malaman usul suka ce, usul fiqh suka ce, alwajib shine ma yuthabu fa'iluhu, shine abin da in ka aikata shi akwai lada, wa yu'aqabu tarikuhu, idan baka yi ba akwai punishment. Yawa, duk wanda bai je ya nemi ilimin addini ba, wallahi tallahi in ya mutu haka sai ya ci duka mana. Shine ba wani compromise akai, shine wajibi a kanka. Amma ilimin wani abin da ba wannan ba, fardu kifaya ne. Amma ilimin addini dole ka sani, domin ba yadda za a yi ka bauta ma Allah baka sani ba. Ta'rifuni qabla an ta'budun, ka sanni kan ka bauta mini. Fa in lam ta'rifuni, idan baka san ya nike ba, wace ya kaza, fa kaifa ta'budun, ya zaka bauta ma Allah? Yace wa qiyamikum bil amali salih, kuma tsayuwanku da aiki na ƙwarai, da shi za ku kare iyalanku da kawunanku daga shiga gidan wuta. Wa ta'limi ahlikum, bayan kai ilimi wajibi ne kai ma ka karantar da iyalanka. Wa ta'dibihim, kuma ka dora su akan tarbiyya ta ƙwarai. Wa amruhum bil ma'rufi, kuma wajibi ne ka umarci iyalanka da al'amari da al'amru bil ma'ruf, wato ayyuka masu kyau wanda shari'a ta ce wannan eh ya halatta ai. Wa nahyihim anil munkari, kuma wajibi ne ka hana iyalanka daga aikata wani aiki na banna wanda shari'a ba ta so. Da wannan hanyar ne za ka kare kanka daga gidan wuta, ka kare iyalanka da zuri'anka baki ɗaya. Imam Suyuti a cikin littafin shi Al-Iklil yake cewa fihi, a wannan ayar ta tabbatar da cewa annar rajula, lallai mutum namiji magidanci, yajibu alaihi, yana zama wajibi akan shi, ta'allumu ma yajibu alaihi min al-fara'idi, dole ne ya je ya koyi duk abin da ya san wajibi ne, farilla ne a kansa. Sai kai ma ka koya ma 'ya'yanka su tashi da wannan ilimin, su ma in sun girma sun yi aure su koya ma 'ya'yansu. Haka ya ta sauka ƙasa ƙasa, to za a waye gari babu jahilai. Amma ba ka sa baka kai 'ya'yanka makaranta ba, baka sa iyalinka a makaranta ba, kai kaɗai kake zuwa makaranta, to wallahi baka tsira ba. Ka koya musu Allah. Yace wa ta'alimuhu zawjatahu wa waladuhu, kuma wajibi ne bisa ga wannan ayar ka koya ma 'ya'yanka ilimi na addini da kuma matarka. Shi sa a wurin ɗaura aure ya ce da ci da sha da ciyarwa da mi da koyar da addini da wurin zama sun tashi daga wurin waliyan wannan matar sun dawo wuyanka. In kai ne kana wurin, a ce ka amsa, ka ce ka amsa. Idan wakili ka tura, a ce ka amsa, na amsa, to ka je ka kai mishi. Kisa wajibi ne wannan. Idan mutum na da baiwa, wajibi ne. In yana da bawa, wajibi ne ya koya mishi ilimin addini. A cikin littafin Ahkamul Qur'an ya ce fal ayatu, wannan ayar, Dallat ala anna alaina ta'limuhum ad-din wal khair. Wajibi ne akan dukkan magidanta mazaje masu aure su koya ma iyalansu addini da duk wani aikin alkhairi, duk wani abin da shari'a ta ce wannan alheri ne, to a ɗora ‘ya'ya a kai. Wa ma la yastaghna anhu min al-adabi, da duk abin da ake buƙata na ladabi, ethics, na mutunci, morality, na tarbiyya, dole ne ka ɗora ‘ya'yanka a kai. Me yasa muka waye gari yanzu yara duk ga sunan sai sare-sare, shaye-shaye, sace-sace? Saboda iyaye sun bar abin da Allah ya ɗora musu na wajibi akan ‘ya'yan nan. Domin duk wanda ba koya mishi Allah ba, idan ya tashi zai zama thug ne, zai zama ɗan duniya ne. Domin ilimi ne ke canza ɗan adam, ya yi molding shape ɗin shi, ya mai da shi mutumin kirki. To ka bashi ba ilimin addini, baka san inda ya kwana ba, baka san ina yake samun abin da zai ci ba, ba makarantar Arabiya, ba makarantar Muhammadiyya, ba makarantar boko. To duk wanda ya tashi a wannan ɓangaren ba ilimin sanin Allah, ba ilimin sanin zamantakewar rayuwa, to wannan ba ƙaramin bala'i zai zama ma al'umma ba, bala'i zai zama. Shi sa ka ji an ce 'yan wannan ƙungiyar ba sulhu, wannan kaza, kaga abubuwan ba kyau malam, sata yayi yawa, kuma yaran nan iyayen na nan, iyayen sun sauke nauyin, ba su ɗauki wannan nauyin da Allah ya ɗora musu na haƙƙin karantar da wannan 'ya'yan ba. To shi yasa idan 'ya'ya suka lalace, abin zai backfiring to uwar da uban da kuma society, sai hana kowa zaman lafiya, ya zama ɓarawo yadda ka san ɓera haka yake. Amma duk wanda ya je ya haddace Qur'ani, yana da wuya kaga haddan mahaddacin Qur'ani ya zama mashayi. Yana da wuya kaga wanda ya je Islamiyya, yana da wuya yayi ya tsayu daidai gwargwado wai kaga ya lalace, sai wani ikon Allah. Yana da wahala malam. Amma galibi waɗannan yaran ka kalla, wani zai ce maka shi ai bai taɓa zuwa Islamiyya ba, wani ya fara amma ya watsar ya daina. To ta yaya za a yi wanda bai san Allah ba ya girmama, ya mutunta al'umma, ya san darajar communitinsa, ya san darajar maƙotansa, ya san darajar abokan babansa, ya san darajar abokan mahaifiyarsa? Oh, ba zai sani ba. Imam Sa'adi rahimahullahu yake cewa fihi, a wannan ayar ya nuna cewa annahu la yaslamu al-abdu, lallai bawa ba zai kuɓuta ranar lahira. Duk wani magidanci wanda ya haifi 'ya'ya, yake da iyali, wallahi ba zai tsira ranar lahira illa idan qama bima amara Allah bi, sai in ya tsaya tsayin daka cikin abin da Allah ya dora a kansa, fi nafsihi, a karan kansa, wa fi ma yadkhulu tahta wilayatihi, da duk wani wanda yake shiga ƙarƙashin kulawansa, min zawjati, na matansa, wal auladi, da 'ya'yansa, wa ghairihim, da wasunsu, mimman huwa tahta wilayatihi wa tasarrufihi. Duk wanda yake ƙarƙashin sa, ƙarƙashin kulawansa, to haƙƙi ne akan sa sai Allah ya tambaye shi. Idan kai ka kula ka kiyaye naka, maƙocinka ya kiyaye nashi, wancan ya kiyaye nashi, sai unguwa ta yi kyau. To dama daga gidaje ne suke forming unguwanni, daga unguwanni sai ina? Sai gari, ko daga gari sai jiha, daga jiha sai ƙasa. To idan duka aka samu gidaje masu kyau, unguwa ta zauna lafiya, unguwanni su haɗu su kafa wato ward, su ne gunduma, daga gunduma sai local government, shine matakin ƙaramar hukuma, daga ƙaramar hukuma sai jiha, daga jiha sai tarayya. To amma duka waɗannan atrocities ɗin gaba ɗaya suna fitowa ne daga ward, daga gunduma, daga gidaje, daga unguwanni. Shi yasa sai mu ta cewa wai shugabanni, wannan halin da muke ciki ko ba shugabanni ba ne kaɗai ba, ba shugabanni ba ne kaɗai. Dan ba haƙƙin shugaba ba ne zo ya sa ɗanka a makaranta ya koya mai ilimin addini, ba haƙƙin shi ba ne ba. Ba haƙƙin shugaba ba ne ya zo ya koya ma ɗanka tarbiyya, kai ne ka haifo shi ai. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Shugaba da shi zai providing duk wasu social amenities, abubuwan jin daɗin rayuwa, ya zama akwai makaranta, akwai malamai, akwai titi mai kyau, akwai ruwan sha, akwai wutar lantarki, akwai asibiti, ko abinci ya sauƙi, akwai tsaro, ko ba gane ba, a kare hankulan mutane, babu kayan maye da sauransu, a kare musu mutuncinsu da jinanansu. Haƙƙin shugabanci kenan. Amma tarbiyya da kula da 'ya'ya da yin kaza ba haƙƙin shugaba ba ne. Ta ai shugaba ba wani, kowa da nashi, kowa ya play role ɗinsa. Sai mu ɗora mu shugaba a ce ai kaza su suka jawo yara suka lalace. Wa ya gaya maka? Ba laifin shugabanni ba ne, iyaye ne.
Wasu iyayen idan an ga 'ya'yansu na abin da ba daidai ba, ana kwaba musu a unguwa, sai su ɗauki gaba da kai. Ci ta rigima, ka sa ma ɗansu karan tsana. To dama ai Bahaushe ya ce, ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka kuma duniya ta so shi. Duk wanda ya nuna ma ɗan shi soyayya akan wai shi zai pampering ɗin shi, zai kaza kaza, to za ka ga wannan yaron ba zai amfani kowa ba a cikin al'umma. Amma wanda aka watsar, aka neglecting, in ya tsaya ya wahala ya tsayi ko, sai kaga shi ke amfanar da al'umma. Shi sa sau da yawa ko ɗa na kowa ne, ka taimaki kowa kawai, domin baka san waye zai amfane ka ba cikin waɗannan 'ya'yan. So da yawa ma sai kaga ɗanka da ka haifa, wanda ka taimaka mawa wanda ba naka ba, so da yawa shi zai zo ya amfane ka sama da ma ɗan da ka haifa. A so nawa aka waye gari ɗa ya kashe ubansa? So nawa aka waye gari ɗa ya kashe uwarsa? Eh, so nawa aka waye gari agola, ɗan unguwa wanda wani ya taimake shi, ya zo ya taimaki al'umma, ya taimaki wannan bawan Allah, ya rayar da unguwar gaba ɗaya? Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafinsa Tuhfatul Mawdud fi Ahkamil Maulud, a shafi na 229, yake cewa man ahmala ta'alima waladihi, duk wanda yayi sakaci wurin karantar da 'ya'yansa, ya ku mazaje, ma yanfa'uhu, cikin abin da zai amfane shi duniya da lahira baka yi ba, wa tarakahu suddan, ka bar shi haka kawai kara zube, to faqad asa'a ilaihi, haƙiƙa wannan uban da uwar sun saba, sun munana, sun cutar da waɗannan yaran gayatal isa'ati, mafi munin cutarwa. Wa akthar al-auladi inna ma jaa fasaduhum min qibal al-aba. Kaji ko Ibn al-Qayyim, wanda ya rasu shekara kusan 700 800 baya, yace galibin lalacewan yara yana zuwa ne ta me? Ta ɓangaren iyaye. Ashe su shugabanni wasu touches kawai za su yi sai su gyara society, amma asalin lalacewa da tambaɗewa da ɗaiɗaicewa daga ina yake zuwa? Daga wurin iyaye. Wa ihmalihim lahu, da kuma sakacin da suke dangane da haƙƙin da Allah ya ɗora musu. Wa tarki ta'alimihim fara'id ad-dini wa sunanihi, da kuma ƙin karantar da yaran nan addini, farillai da sunnoni. Fa ada'uhum sigaran, sai suka tozartar da yaran nan tun suna ƙanana. Falam yantafi'u bi anfusihim, basi wani abin da za su amfanar da yaran nan ba tun suna ƙanana. Walam yanfa'u aba'ahum kibaran, to su ma yaran idan iyayen suka girma ba za su iya amfana iyayen da komi ba. Yanzu bari mu ba ku misali. Idan kaga dattijo mutumin kirki, to sanda yake matashi matashin kirki ne. Idan kaga dattijo tsoho, in ga an ce tsoho, tsohon banza, to sanda yake matashi dan iska ne. Ina gaya muku wannan. To yanzu duk 'ya'yan da iyayen suka kula da su, suka ba su ci da sha, wurin kwana, ilimi da tarbiyya, yaran nan suka zama na ƙware ko, su ne za ka ga idan iyayen sun girma za ka ga suna amfanan iyayen. Su ne za su amfani iyayen, su tabbatar da cewa lallai sun taimaki iyayensu, sun agaje su, sun tallafa musu kamar yadda suka tallafa musu su ma suna ƙanana. Shi sa Allah yake cewa, yake gaya ma 'ya'ya cewa qur rabbi irhamhuma.
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Yanzu ai mu ɗauko aya ma yace in ma wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Allah ya ce ya hukunta kada a bauta ma kowa sai shi. Sannan wabil walidaini ihsana, a kyautata ma iyaye. Idan kawaye gari ɗaya daga cikin su na da rai ko duka su biyun, to fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Domin iyaye suna kai wani mataki in sun tsufa, dan Allah ya gaya mana shine wanda ya halicce mu min da'afin ko.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة.
Allah ya ce shine wanda ya halicce mu min da'afin, daga rauni. Malamai suka ce maniyi.
Malamai suka ce a'a, ka fito a matsayin jariri. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, daga nan bayan rauni ka girma a hankali kana tatata har kai ƙarfi ka zama matashi. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba, sannan bayan ka girma, yau an waye gari da ka kai 40, ka fara diminishing, ka fara baya baya, ka fara baya, sai ka koma ka tsufa. To a lokacin da iyayenka suka tsufa, wani lokaci suna komawa ila ardalil umri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Akwai wanda Allah yakan kai shi ya tsufa, sai ka ga ya koma yana abin yara. Akwai wanda in ya tsufa za ka sai an sa mai pampers, saboda zai yi fitsari a nan, zai yi bayan gida a nan, bai ma san yayi ba saboda tsabagen tsufa. To idan ka waye gari iyayenka sun kai wannan matakin, to fala taqul lahu ma uffin, kar ka gaya musu magana mara kyau, kar ka ce haba baba, dan me zaka yi wannan fitsarin a nan, dan me zaka yi wannan kashin a nan? Kar ka kuskura, domin su ma sun ci naka san da kana dan jariri. To yanzu wane yaro ne zai zo wannan matakin yayi ta kulawa da iyayensa, yana musu abin da ya dace, yana kula da su, yana gyara su? Shin yaron da aka ba tarbiyya ne tun yana ƙarami, ko yaron da aka sake shi duniya ta mai tarbiyya? Wanda aka ba shi ilimi aka mai tarbiyya, shi zai gane darajar ka in ka girma ka tsufa, sai ya zo ya tallafa maka shi ma kamar yadda ka tallafa mishi yana ƙarami. Shi sa Allah ya ce wa qur rabbi irhamhuma, ka riƙa addu'a kana cewa ya Allah ka ji kai ma iyayena rahama, kama rabbayani saghira, kamar yadda suka tarbiyyantar da ni, suka kula da ni tun ina ƙarami. Idan baka da lafiya, iyayenka hankalinsu bai kwanciya. Idan baka bacci kana kuka, mahaifiyarka ba za ta yi bacci ba. Ina fata an gane. To dukkan wannan, to yaya ne? Shi sa Malam Ibn Qayyim Jauzi ya ce kana samun amfanin 'ya'yanka ne idan ka ba su tarbiyya, ka yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Shi yasa za ka dace idan sun girma su ma sai su tallafa maka. Amma idan ka yi neglecting ɗinsu, ka watsar da su, ka sake su duniya ta koya musu darasi ko, to akwai wanda in ya shiga duniya wala ba zai dawo ba, ba zai dawo ba. Idan ya shiga duniya ba zai dawo ba. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci, musamman a kowace unguwanni. Kaga nan Hausawa ne, to a kowace unguwanni yana da matuƙar muhimmanci ya kasance matasan unguwar sun kasance suna da seti, suna da alƙibla mai kyau, domin ana gane mustaqbalil umma, ana gane rayuwar wannan al'ummar za ta yi kyau ne ta hanyar mai matasansu. Idan matasan unguwar 'yan iska ne, to za a waye gari fa nan gaba za a samu tsofaffi 'yan iska ne. Idan matasan unguwar na kirki ne, sun taso da tarbiyya da neman da kula da addini da kaza da kaza, to za a waye gari sun zama dattawan kirki. Malam ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya ce inda Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ya ce yaqulu addibuhum wa allimuhum. Fasaran wannan waran, ai wannan ayar, ya ce Allah yana nufin ku yi musu tarbiyya kuma ku koya musu ilimi. Wa qala Mujahid, Imam Mujahid ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, qala ittaqullaha. Abinda Allah ke nufi shine ya ku mazaje, ya ku iyaye, ku ji tsoron Allah. Wa ausu ahlikum bi taqwallah, kuma ku yi iyalanku wasiya da su ji tsoron Allah. Wa qala Qatada, Imam Qatada ya ce ta'amuruhum bi ta'atillah, ya ku iyaye ku umarci 'ya'yanku, kai miji ka umarci matanka da 'ya'yanka ta hanyar yi ma Allah da'a. Wa tanahahum an ma'asiyatillah, kuma ka hana su daga saba ma Allah. Wa an taquma alaihim, ka tsayu akan su, matanka da 'ya'yanka, bi amrillah, ka umarce su su bi umarnin Allah. Wa ta'muruhum bihi wa tusa'iduhum alaihi, ka dage ka tsaya akai. Shi yasa Allah ya gaya ma annabi a wata aya ya ce wa amur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
Na'am.
لا نسألك رزقا. نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa amur ahlaka bis salati, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da shi da mu, ya ce ka umarci iyalanka da su yi sallah, wastabir alaiha, kuma su dage su jure su tsayu akan wannan sallar. Allah ya ce la nas'aluka rizqa, Allah ya ce babu abin da muke roƙo ko mu nema wani abu na arziki a wurinka. Nahnu narzuquka, ni Allah ni ne mai azurta ka. Wal aqibatu littaqwa, kuma ƙarshe mai kyau yana ga masu tsoron Allah. To kaga a nan Allah ya ce ka umarci iyalanka da shi sallah. Shi yasa malam ya ce wannan ayar ta yi daidai da ruwayar da Imam Ahmad ya ruwaito shi da Imam Abu Dauda da Imam Tirmidhi min hadisi Abdul Malik ibn Rabi' ibn Basra.
Shi kuma ya ce an abihi an jaddihi, ya ji daga babansa, shi ma baban shi ya ce ya jiyo daga kakansa. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsiyara amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce murrus sabi bis sala, ku umurci ƴaƴanku da su yi sallah, idza balaga sab'a sinina, idan sun kai shekara 7. Wa idza balaga 10 sinin, idan suka kai shekara 10 kuma, fadribuhu alaiha, idan yaro kai shekara 7 baya sallah to a buge shi, ya ji duka mala, ya ji jiki, ya gane cewa fa ibada ba wasa bace. To shi sa a nan akwai wani fiqihu, malamai suka ce kun ga yara suna zuwa masallaci tun kafin ma su kai shekara 7, eh? Amma wani lokaci suna damu mu da surutu ko su ta yiwu to sai wasu malamai suka ce ya fi sauƙi da su zo masallacin nan su ta ihun nan suna hayaniya a masallaci sama da ku kore su suna gida, domin ana tarbiyyantar da su ne. Dai in sun yi surutun sun yi ihun sai a gyara su don su gane cewa masallaci wuri ne da ake bautan Allah, wuri ne da ake zuwa a yi sallah, a yi wani abu na tattaunawa da Allah, kuma a yi karatu, a yi wani abu. To yana da kyau, tarbiyya ne da Allah yakan sa akan iyaye su ɗora akan 'ya'yansu. Shi sa yana da matuƙar muhimmanci zuwan yara masallaci, kada a kore su, kada a kore su. Idan sun zo to a sa wannan a tsakiyar manya, babban ya shiga tsakaninsu, saboda idan sun yi kuskure sun yi wasa sai a gyara musu. To kaga yanzu yaran mu suna zuwa masallaci tun kafin me? Tun kafin ma su kai shekara 7. Amma a musulunci ana umurtan yara ne idan sun kai shekara 7 to mu je masallaci. Idan sun kai 10 ba sa sallah to a bige su. To kaga a nan wurin tun da har aka ce ka umur, yanzu haƙƙi ne akan uba ya tabbatar yaran shi na sallah. Kaga wannan ba haƙƙin shugaba ba ne, ba haƙƙin gwamna ba ne, ba haƙƙin ciyaman ba ne, haƙƙinka ne kai da haƙƙinki ne ke uwa. Da kuma hadisin Ibn Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yadda. Manzan Allah sassan ke cewa kullukum ra'in, ala kullukum ra'in, ku saurara dukkan ku makiyaya ne. Wannan hadisi ne mashhur. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan ku kuma sai Allah ya tambaye ku dangane da kiwon da Allah ya baku. Sai ya ce fal amiru, shugaba, alladhi ala nasi ra'in, shugaba da yake jagorantar al'umma makiyayi ne, sai Allah ya tambaye shi. Wa huwa mas'ulun an ra'iyati, sai Allah ya tambaye shi dangane da mulkin da Allah ya bashi. War rajulu ra'in ala ahli baitihi, sannan magidanci makiyayi ne dangane da iyalansa. Wa huwa mas'ulun anhum, Allah sai ya tambaye ka dangane da haƙƙin matanka da iyalanka. Wal mar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha wa waladihi, ke ma matar aure kina ji, ki sani cewa lallai Allah sai ya tambaye ki wannan gidan naki, kina da ƙarfi, kina iya sawa a yi, kina iya sawa a bari, ki taimaka wa mijinki wurin ku yi tarbiyya. Idan kika rusa wannan tarbiyyar, kika cuci mijinki, kika cuci ƴaƴanki, ke ma sai Allah ya tambaye ki akan wannan gidan naki, ya kika tafiyar da shi da kuma ƴaƴanki. Wa hiya mas'ulatun anhum, sai Allah ya tambaye ki ya ke uwa dangane da mijinki ke ma da ƴaƴanki. Wal abdu ra'in ala mali sayyidihi, shi ma bawa makiyayi ne idan yana kula da dukiyar mai gidansa. Wa huwa mas'ulun anhu, kuma sai an tambaye shi. An ɗora ka a shago, an ɗora ka a wata dukiya, to sai Allah ya tambaye ka akai. Ala, sai annabi ce ku saurara, fa kullukum ra'in, dukkan ku makiyaya ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma dukkan ku sai Allah ya tambaye ku dangane da wannan kiwo da Allah ya baku. To saboda ƙarancin lokaci gashi ana ta hadari, duk da yake yau ne Allah ya kawo mana saukin nan, za mu tashi, za mu tsaya a nan. Idan mun zo gobe za mu ji sharhin da malamai suka yi akan haƙoƙin iyaye, uba, uwa, da haƙƙin ƴaƴa da tarbiyya, da kuma za mu ji yadda Luqmanul Hakim ya yi tarbiyya ma ɗansa, wanda duk wanda yake son ya koyi tarbiyya a cikin Alƙur'ani a wannan addini na musulunci to ya koma yadda annabi ya yi da kuma yadda Luqmanul Hakim Allah ya ba mu labarin yadda ya yi ma ɗansa tarbiyya a cikin Alƙur'ani. Da fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu iko aiki da shi, wanda ne kuskure Allah ka yafe mun, ka shirye shi daga cikin zukatanmu. Kuma muna ma Allah godiya da Allah ya sauka mana da wannan ni'ima. Ni'ima ce mai girma. Talakan da bai da fanka, bai da AC, to ga automatic AC daga Allah, ga automatic rahama daga Allah. Dan yau an zuba zafi, masha Allah, tabarakallah. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Wannan alama ne da ke nuna cewa damuna za ta zo da wuri. Allah ya tsare mana imanin mu. Na'am.
Tambaya ne.
Allah sa na sani.
A watan Ramadan ana sa ma duk wanda ya mutu a cikin watan, ana saka mishi rai na ya dace.
Na.
Saboda duba ga yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a kan wuta a daga aljanna.
Na.
To incident ne ya faru tsakanin miji da mata, za ta fita. Sai ya ce kar ta fita. Ya ginda ya sharadi a kan kar ta fita. Sai ya bar gida.
Na.
Sai ta fita. Sai ta ji ta fita, Allah ya yi masa sai ya hatsari mota ya haɗa da ita ta mutu. To duba ga yanayin abin da aka ce wanda ya mutu a cikin watan Ramadan ana saka mishi ran rahama saboda ƙofofin aljanna a buɗe.
Na.
Ita yanzu wannan baiwar Allah, me hukuncin ta a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala?
To malam yake cewa dangane da watan rahama, watan Ramadan, akwai rahama sosai ga kuma waɗanda suka mutu a cikin watan, ana kyautata musu zato. Kuma maganar mutuwa ko ba watan Ramadana ba, duk wanda ya mutu in dai musulmi ne, a kowane wata ana kyautata musu zato. Ya ce to miji ne da mata, ya ce kar ta fita, kuma ta kunnen uwar shegu ta fita ta tafi, kuma sai haɗari ya same ta kuma ta mutu. To a nan wurin haƙƙi, akwai haƙƙi guda biyu a kai. Akwai haƙƙin Allah a kanta da kuma haƙƙin mijin a kanta. Allah ne ya ɗora wa miji fawa cewa shi ne zai ce a yi ko kar a yi, ko? Ya ce kar ta fita, sai ta yi kunnen uwar shegu ta yi ƙema dagas sai ta fita. To yanzu ta saba ma Allah kuma ta saba wa mijinta. Ina ba ta an gane. To yanzu shi al'amarin Allah, in ya so zai iya gafarta mata, in ya so kuma zai iya azabtar da ita na wannan saɓan da ta yi. Shi mijin yanzu ya rage nashi, in ya yafe mata shi kenan ta tsira, in bai yafe mata ba to tana rajagwal a can. Ina fata an fahimta. In Allah ya sa ya yafe mata, to insha Allah ta'ala Allah shi ma zai yafe mata. Amma in har bai yafe mata ba, to akwai matsala. Shi yasa duk abin da aka ce kar ka yi, ko wanda yake sama da kai ko yake baka umarni ya ce kar ka yi, sai ka ce kai sai ka yi, to zai wahala ka ga wani matsala bai same ka ba. Akwai wata mada, Allah ya tsare mu dai, cewa mijinta yi za ta je unguwa, ashe za ta je wurin wani wanda yake neman ta ne a hotel. Ta je hotel ɗin, me ya faru, me ya faru, sai ta mutu a can. Aka kira shi cewa an ga shi ne wanda take yawan waya da shi a ranar. Aka ce, malam, wannan wayar wace ce? Ce matata ce. Aka ce to ka zo gari kaza, mun ga gawanta a hotel kaza. Sai ce a kai, ya ce a kuskure ne. Suka ce a malam, mun san ka ne, wannan wayar ai ba tamu bace, ta matarka ce kace ba. Ya ce kai, bai tabbatar ba sai da ya zo ya gani. To shi yasa sau da yawa wanda suke overlapping matan aure, hayya, to wallahi su kiyaye. So da yawa sai mutum, ba ma matan aure kaɗai ba, duk wani mai sako sai ce bari ya ɗan yi yanzu ne, minti kaɗan zai yi ya gama ya tuba ya koma. Bai san cewa a wannan lokacin mutuwa za ta iya zuwa at any time ba. Shi sa mai ahalari da ya ce daga cikin sharuɗan tuba ya ce me? Wa an yatrukal ma'asiyata me fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Ya bar wannan saban a lokacin da yake, kada ya ce a'a bari in gama, in na gama ba sake ba. Kana da garanti zaka gama ne baka mutu ba? To wannan shine hadarin abu. Shi sa duk wanda aka ce kaza ba kyau, to ya ba a hankali. Ta yiwu kafin ya gama a samu matsala, dan ba wanda yake da garantin zai iya ƙara minti 5 a rayuwar shi. Allah ya sa mu dace. Akwai dan uwa, dan uwanmu na jini da Allah ya marasuwa ɗazu, Muhammad Rabiu Almu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa jinyar da yayi zama kafara a gare shi, Allah ya ƙara ma iyalan shi da mu baki ɗaya haƙurin rabuwa da shi. Mutumin kirki, bawan Allah, wanda daga ganin jana'izan a nan ne ake tantance waye mutum. Kaga mutane from min kulli fajjin amik, shi ke nuna cewa lalle kana zaman lafiya da al'umma. Muna roƙon Allah ya karɓi bakuncinsa, Allah ya yafe kurakuransa, jinyar da ya yi Allah ya sa kafara ne. Duk wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Akwai dan uwa shi ma mai shayi da yake unguwan Shekara, wanda yake gabas da masallacin Shekara, unguwan Shekara, shi ma Allah ya mai rasuwa. Kuma ikon Allah, shi ma yana Barau Dukku, jikin yayi tsanani, Aka dawo da shi emergency 44. Shi ma ɗan uwan namu jiki ya tsanani yana giwa, aka dawo da shi 44. Ga gadon shi, ga gadon wannan, dukansu. Shi ɗan unguwan shekara shi ya fara rasuwa, aka jana'izar shi ƙarfe 9 yau da safe. Eh, kuma da aka je makabartan ma ga kabarin shi, ga kabarin shi, sun zauna ɗaya a asibiti, ga gado ga gado, kowa bai san inda yake ba. To ya san juna, kuma sai gashi kuma sun ƙare makoci da makoci a cikin kabari. Muna roƙon Allah ya gafarta musu jinya da suka yi, Allah ya sa kafara ne. Mu ma inna mu tazo, Allah ya sa mu cika da imani. Iyalan dukkan su Allah ya ƙara musu haƙuri, Allah ya ƙara musu haƙuri, Allah ya ƙara musu haƙuri. Allah ya zauna ƙasar mu lafiya, ya ƙara mana yalwan arziki da wadatan arziki. Wa dukkaninmu da buƙatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Kowa na da matsaloli iri-iri, Allah ka warware mana. Wanda suke buƙatar addu'a daga nesa da kusa, da wanda suke aikowa su yi magana ko ta WhatsApp ko ta wurare da yawa su a sasa addu'a, muna roƙon Allah madaukakin sarki. Muna tawassali da albarkan da ke cikin wannan dare, muna tawassali da azumin da muka kai da wannan karatu da muka gabatar. Kowa na da buƙata, Allah ka biya masa. Allah ka sa muna cikin waɗanda za a yantar a wannan wata mai albarka. Allah ka sa muna cikin wanda za mu dace da daren Lailatul Qadri. Allah ka mai iyayen mu albarka. Wanda iyayen suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wanda kuma nasu basu rasu ba, Allah ya sa mu gaba da su lafiya. Ƴaƴan mu ka musu albarka, ka ba mu iko musu tarbiyya a bisa sunna. Wanda suke neman aure babu, Allah ka ba su mata na ƙwarai. Mata da suke neman maza babu, Allah ka ba su maza na ƙwarai. Akwai matan da suka ce suna son a sa su cikin addu'a, suna buƙatar mazaje, zaurawa ne, suna buƙatar mazaje, ƴan matan ma suna buƙatar mazaje, Allah ka ba su maza na ƙwarai. Mazan ma da suke gwagware, tazurai, tauriƙiƙi, Allah ka ba su mata na ƙwarai. Allah ka yalwata musu, Allah ka buɗa musu. Allah ya zauna ƙasar mu lafiya, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Masu kidnapping, Allah ka shirya da su. Waɗanda aka sace, Allah ka dawo da su gidansu lafiya. Allah, wannan rigima da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, Allah ka kwantar da ita, ka ƙara dawo ma duniya da zaman lafiya. Dukkaninmu Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka gafarta mana zunubanmu. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اننا امنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.